Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Miƙewa na ga Hindatun ta yi tana cewa mu za mu tafi. Har ta kai ƙofa ta ja ta tsaya ta sa hannu a jakarta ta ɗauko kuɗi ta miƙo min. Za su kai 5,000. Sai da na fitar da idanuwana waje ta ce ki yi kwalliyar biki da su, kitso, ƙunshi da sauransu. Na yi mata godiya sosai ta ce haba ba godiya a tsakaninmu, don ke ƙanwata ce yanzu. Amma ki sayi wani abin ki ci don kar ki zauna da yunwa, don na ga an karɓi abincinki. Na yi ɗan murmushi na ce ai da akwai kunu zan sha shi ya sa na ba shi. Ta ce idan lokaci ya zan dawo na kawo miki kati ko kuma na zo da kaina. A tsakar gida muka samu su Umma ta ba Umma 1,000 zo ki ji godiya a gurin Umma ɗin. Na yi mata rakiya tana ce min sai mun haɗu akwai magana da za mu yi insha Allahu. Na ce to anty na gode. Idanuwan Umma da yaranta kar a kaina suna son ganin ko za a bani wani abin. Nake cewa Umma za su yi biki a gidansu shine ta zo faɗa mana. Umma ta taso tana cewa Allah sarki mun gode ƙwarai da wannan karamcin naki. Allah ya nuna mana lokaci lafiya. Rayuwar zamana a gidan aure ya kasance na yau daɗi gobe ɗaci. Wanda duk akasarin rayuwa haka yake yanzu. Yau da gobe ya sa na fara fahimtar duniya a rayuwa yadda yake. Uwar mijina na ɗan fahimci kaɗan daga halayyarta wanda shi ne ba ta ƙaunar ta ga ɗanta ko kaɗan yana nuna kulawar shi a kaina. Amma ita za ta iya gwada min da kanta in dai muna mu kaɗai a gidan. Da zarar kuma ya shigo sai zance ya ɗan canza a tsakaninmu, wanda na fahimci ba wai kishin shi take ba, ba ta dai ƙaunar ya nuna min zaƙewar shi ne a kaina. Wanda ita a ganinta idan ya so ni zai guje mata tare da ‘yan uwan shi, ya koma komai. Kamar yadda matan yanzu suke yi su raba mijinsu da ‘yan uwa, har iyaye ma. Su kuma ‘yan uwan shi matsalar mu guda ne da su shine su tambayi abu ban ba su ba. Yanzu za ki ji manyan maganganu suna tashi a gidan. Haka ne da na fahimta na ɗaukar ma kaina mataki gare su gabaki ɗaya. Ita Umma dai na sa wa raina ba zan yarda na nuna a fili yadda zamana da mijina yake ba. Duk yadda Hamza ya so ya nuna soyayya a gaban Umma ko da a cikin magana ne, ba na yarda na nuna a fili. Haka su ma ‘yan uwan Hamza ɗin wato dangin miji duk abin da suke buƙata a gurina ko da shi kenan gare ni zan ba su na huta. Kusan zancen rayuwa a yanzu haka yake, yau daɗi gobe babu a ko'ina mutum yake. Na kasance mai ƙoƙarin ganin na haɗe duk wani ɓacin rai da zan iya gani daga rayuwar aurena a gidan. Haka fannin karatu ya yake samun ci gaba a cikin nasarar Ubangijina. Dan ba wai dan ya taimaka min ƙwarai da gaske a school ɗin. Duk da ban shiga harkar mutane ba amma su suna ƙoƙarin shiga nawa. Dan dai na yi hulɗa da su. Yau ma kamar kullum na fito daga ɗakin lecture lokacin sallar azahar ya yi direct masallaci na nufa don sauke farali. Sam ni ban yarda da zuwa hostel ɗakunan mutane yin sallah ba sai dai na je masallaci na school na yi. A hankali nake zare socks ɗin da ke ƙafata tare da cire ɗan agogon da na ɗaura a hannuna. Don duba time saboda gujewa fitinar Umma Rabi. Buta da na ɗauka babu ruwa a cikinsa mai yawa. Ɗan waige-waige na fara yi inda zan samu ruwan sallah can na hango wata mata baƙa mai ɗan kaurin jiki. Tana cin abinci ga ledar ruwa har guda uku daga gefenta. Na ƙarasa gurin da take zaune da sallama a bakina ina mai gaishe da ita da cewa sannu sista. Ta ɗan ɗago kai fuskar ta round face ne da ɗan dimple manne a gare shi. Dan Allah sista ruwa nake son ki ɗan taimaka min da shi na yi alwala. Yau ba ruwa a famfo. Ta miƙo min leda ɗaya na ruwa tana cewa wannan zai ishe ki ko? Na karɓa ina godiya na juya zan wuce take cewa bismillah mu ci abinci ko? Alhamdulillah na bata amsa a taƙaice na wuce zuwa sallah. Ƙamshin abinci na tashi gashi ya ji mai da gani miyar tumatir ne zai yi daɗi da garɗi a baki don ƙamshin shi kawai da ke tashi ya isar wa mutum da saƙon hakan. Gurin da na yi da sallah a nan na zauna ina lazumi kafin time ɗin komawa ta lecture ya yi. Wannan matar da ta bani ruwa ita ce ta shigo cikin masallacin da alwalarta za ta yi sallah.
Har ta idar ina zaune a gurin ina addu'o'i ba tare da na kalle ta ba. A ƙofar fita muka haɗe ina saka takalma na, ita kuma ta idar za ta fito. Gaishe ta ne irin na addini a cikin ɗan sakin fuska, ita ma ta karɓa min. Da tata fara'ar take ce min, amma baki daɗe da zuwa school ɗin nan ba ko? Nake ce mata a'a, mu ne 'yan fresh da aka ɗauka newly. Wani department kike? Na ce mata environmental nake. Sai take cewa to ashe kusan department guda muke kenan. Mun jero da wannan mata muna hira, a hankali take ce min ke a garin nan kike ne ko kin zo ne? Na yi dariya wanda ya ɗan bayyana da fararen haƙorana a fili. Nake cewa a nan nake. A nan kuma nake aure. Sai na ga ta ɗan jiyo tana ƙara kallo na, ta ce kina nufin ke matar aure ce? Na ce mata i. Sai take ce min ita daga Yauri ta zo karatu ne. Matar aure ce, tana da yara biyu. Amma ta bar su a gida, tana zaune ne a gidan haya da mijinta ya kama mata. Sunanta Hadiza. Mun kai inda za mu rabu, kowa ya shige department ɗinsa, sai 5:30 na bar makarantar zuwa gida don na samu na ƙarasa ayyukan da ke gare ni. Sai 5:30 na bar makaranta zuwa gida don na samu na ƙarasa ayyukan da ke gare ni. Tsaye take riƙe da fulo a hannunta tana ƙoƙarin gyara gadonta, don haka al'adar take ta gyara ɗakinta tun da safe. Kafin wani lokaci ɗakin ya ɗauki ƙamshi tare da komawa neat gwanin ban sha'awa. Ta shiga bathroom ɗinta da ke manne da ɗakinta ta yi wanka ta fito inda ta zauna ta gyara jikinta tsaf a cikin wasu material da ke cikin kayan lefenta. Tun bayan irin lafazin da Ummi ta yi mata ta daina sa damuwa a ranta kamar farko. Kwata-kwata ita ma ta daina shiga harkar shi sai harkokin da take a cikin taka tsantsan. Shigowar mutum ta gani ɗakin ta bai damu da ya sallama ba tun da gidansa ne. Sau ɗaya ta ɗan ɗaga idanuwanta ta kalle shi, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ci gaba da mai da faudar ta inda ta ɗauko shi saman dressing mirror. Tsayuwar shi ya gyara yana mai kallon yadda ta rame ta wani koma ‘yar fayau da ita. Ke baki iya gaida mutum ba kenan har da tarbiyyar rashin gaisuwa baki da? Kubra ta ɗago kanta da sauri ta ɗan kalle shi, sai ta ga mata wani kwarjini a fuskarta. Za a yi biki a gidan ‘yan uwanmu, ina son ku yi attending ɗin duk event ɗin da za su yi. Ƙara kallon shi sai a cikin mamaki, ya fahimci ta yi mamaki. Yake cewa Jamila za ta karɓo muku kayan anko wanda za ku yi amfani da su a can. Don haka ba na son na ji wani fitina daga iyalina har a watse daga wannan bukukuwan. A hankali cikin sanyin murya ta amsa da faɗan insha Allahu, sai ya ji ta ba shi tausayi. Sosai ya ji abin da yake mata bai kyautawa ko kaɗan. Hannu ya saka a cikin aljihun shi ya ciro kuɗi da za ta iya cewa shi ma bai san da zai iya cewa shi ma bai san yawansu ba, ya miƙa mata yana cewa wannan ki riƙe a gurinki. Na gode, ta furta mai wanda shi kanshi ya yi mamaki da irin lafazinta a cikin taushi. Don Kuburar da ya sani ba ita ba ce yanzu kwata-kwata. Nan ya aje mata K7 ɗin ya fita. Ya fita a ɗakin da saurin shi kamar mai jiran jin tsoron a gan shi a ɗakin nata. Bin shi ta da kallo cikin wani irin yanayi wanda ta ji tausayin kanta ya kama ta a lokaci guda. Ta yi mamaki ƙwarai yadda aka yi yau shi da kanshi ya shigo mata ɗaki da maganar lumana a tausashe. Shawarar Ummi ya fara mata amfani kenan, don ta fahimci yanzu matar gidan kamar hankalinta a tashe yake, ba ta da nutsuwa kuma. Kuɗin da ya bata ta fara adanawa, sannan ta fito don zuwa ta ɗauko breakfast ɗinta ta ci. Sai ta ji muryar Jamila tana cewa na faɗa maka matarka ‘yar rashin kunya ce, don haka ba za ka yi mana ɗinki tare ba. Ta yi min rashin mutunci. A maraice ta ji muryar mai gidan yana cewa haba Jamila, yanzu duk abin da nake ma yarinyar nan a kanki ba kya gani? Bata ji me Jamila ta ce ba ta fito daga ɗakin rai a ɓace ya fita. Sai ga Jamila ta fito ɗingis-ɗingis ta biyo bayan shi ita ma. Ganin Kubra ɗin zaune da kayan karin kumallo a gabanta ya sa su baki ɗayansu ɗan jin shock don sun san cewa ta ji zancen su. Daga inda Kubra take zaune ta watsa musu ‘yar ƙaramar harara ta ce a zuciyarta, lallai zancen Ummi haƙon gaskiya ne. Tayar da hankali ko wani cin mutunci ba zai bari na fahimci inda matsalar take ba. Ta taɓe bakinta ta miƙe tana faɗin kanku dai ake ji, dan na bar ku ga Allah ne. Dole ta shiga gida gurin Ummi don ta faɗa musu halin da ta fara tsintar kanta a ciki yanzu. Yau da wuri na dawo daga school inda na yi sallar azahar na ɗan ɗauko takarduna ina ɗan dubawa a hankali. A gurin barci mai ɗan nauyi ya kwashe ni ba tare da na sani ba saboda tarin gajiyar da ke tare da ni. Ko hijab ɗin da na yi sallah ban cire ba, yana sanye a jikina. Har aka yi kiran sallar la'asar. Ganin ban fito ba ga yamma yana yi ya sa Umma ta nufi ɗakin nawa.
A cikin barci nake jin kamar muryarta, hakan ya sa ni buɗe idanuwana da suka yi nauyi saboda barci. Take cewa, "Aisha, wannan barcin fa haka yau ya kamata ki tashi haka nan. Yamma ya yi sosai." Nan na miƙe zumbur ina mamaki don ban zaci cewa lokaci ya kai haka ba. Banɗaki na nufa inda na yo tsarki na zo saman wani dutse da muke zama a tsakar gida don yin alwala a gidan. Banɗaki na nufa inda na yo tsarki na zo saman wani dutse da muke zama a tsakar gida don yin alwala a gidan. Umma ta fito da mayafinta a kai tana cewa ina son na ɗan fita na zaga ko zan samu ɗan kuɗin da nake bi bashi na sayo mana ɗan abin miya daga can. Alwala nake yi hankalina a kwance ta ɗan fara tafiya sai kuma ta tsaya tana cewa kuɗin hannuna bai da yawa amma ina son mu ɗan ci ɗan abin ƙwarai yau. Na kai ruwa bakina tare da karanto addu'o'in rufe alwala. Na miƙe ina cewa Umma da akwai ɗan canji a gurina bari na ɗauko miki sai ki saya da shi. Kafin na gama faɗi Umma ta ce a'a ya haka ‘yar nan idan za ki yi wani lalura da shi ne fa. Na ɗan shiga ɗaki na zaro 500 daga cikin kuɗin da Anty Hindatu ta bani na kai mata. Ta karɓa tana ɗan juya kuɗin tana mamaki kamar za ta yi magana sai kuma ta dake. Ta fita tana cewa sai ta dawo. To fa, ashe na ɗauko wa kaina magana don Umma ta fita tana tunani. Daga ƙarshe shaiɗan ya ruɗe ta ta ce Hamza ne ke bani kuɗi nake yadda raina ya so da su idan zai tafi. Ita ko sai ya bata ƙalilan ya ce ta yi haƙuri bai da kuɗi, maneji yake yi shi ma. Nan ta hau ta yi fam sai ga ta dawo da nama ɗanye a cikin leda a hannunta. Wacce muka rabu lafiya amma sai ga shi fuskarta ya canza. Sai take wani matsewa tana daurewa. Na fahimci hakan don haka na ci gaba da aikina na gida kamar yadda na saba yi. Bayan sallar isha'i ina zaune a ɗakina still ina ɗan karatu na ji muryar Umma tana cewa Ibrahim ɗinta, "Ɗan uwanka nake jira ya zo garin nan don na fahimci ya canza sosai a rayuwa. Auren nan ya sa shi kwata-kwata yanzu baya jin magana ta a gidan nan." Ibrahim yake cewa me kuma ya miki Umma? Ta ce ai barni da shi don ba shi da abin cewa sai dai ya zo ɗin za ka ji mu. To kuma me ya miki ki masa haƙuri don ni kin san halin ɗanki fiye da kowa Umma. Yana gudun zuciyarki fiye da duk wani ɗa naki a gidan nan Umma. Bata tsaya sauraron Ibrahim ɗin ba ta miƙe ta nufi bayi. Murmushi na ina cewa ikon Allah me Umma take nufi da ni haka wai? Duk al'amarin ci gaba yanzu na fahimtar. Duk al'amari na ci gaba yanzu na fara fahimtar ba ta son ganin shi a gare ni. Ta fi son ta gan ni a wulaƙance kenan. Allah ya kawo ɗan nata ta ji da kunnuwanta abin da take zargi. Washe gari ma da zan tafi school har ƙofar ta na je sallama amma sai Umma ta ƙi amsa min irin yadda ta saba. Na fito na nufi inda zan hau mashin don zuwa makaranta. A kullum zan fita zan saka socks a ƙafata na sa dogon hijab har ƙasa. Sai na ɗaura niƙaf a fuskata tun lokacin da na fahimci an saka min ido a fitata. Ina shiga na hangi wata mace tana min sannu sai dai ban gane ko wace ce ba. Sai da na ƙaraso na ga ashe Hadiza ce. Mun gaisa fuskar mu ɗauke da murmushi don mun shaida junanmu. Take ce min tun ranar ba mu sake haɗuwa ba kuma gashi kina a raina. Ɗan gajeren murmushi ne tare da cewa Allah ne bai nufa mu haɗun ba amma ai gashi yau mun sake haɗuwa. A nan sai take cewa rannan mun rabu ba mu karɓi lambar juna ba. Na ɗan girgiza kaina a hankali ina cewa ban da waya ne. Allah sarki ta ce min yanzu dai idan kin fito ina gurin da muka haɗu ranar zan jira ki mu ci abinci. Na ɗan girgiza kaina nake cewa wallahi a ƙoshe nake na ci abinci tun a gida kuwa. Hadiza ɗin ta ce ni na so mu Hadiza ɗin ta ce na so mu yi hulɗa amma sai na ga kamar kina ja da baya da ni. Murmushin na an ƙara yi mata inda nake cewa ba haka ba ne kin san ba mu da time ɗin tsayawa irin haka nan. Ina duƙe inda nake wankin uniform ɗina da 'yan sauran kayana da suka yi dauɗa. Na ji sallama daga bayana amma Umma ce da ke tsaye take karɓa ma mai sallama. Sun gaisa na ji matar ta shigo tana cewa don Allah gidan Aisha Mudi muke tambaya. Aisha Mudi. Umma ta maimaita sunan cikin mamakin jin muryar na so na shaida ga kuma sunana da aka faɗa. Na miƙe don in ga ko wace ce ke min sallama Hadiza Yauri ce da wata, sai dai ban san sunan ɗayar ba. Cikin murna da farin ciki na tare su na ɗauraye hannayena na nufo ina musu su iso. Suka ku ƙaraso mu shiga daga ciki. Na ɗauko ɗan tabarma na shimfiɗa musu na fito ɗebo musu ruwan sha. Wannan damar ce ya sa su ƙare ma ɗakina kallo da kyau inda suka fahimci ni ɗin dai talaka ce ta gaskiya. Dan ba wani abun a zo a gani a gidan namu da ɗakina.
Na dawo ɗakin da kwaf na ajiye musu ruwan ina musu sannu da zuwa. Hadiza ta ɗauki kwaf ɗin ruwan ta kurɓa kaɗan ta miƙa wa ɗayar, amma sai ta girgiza kai ta ce na gode. A cikin murya kalar ta 'yan matan zamani 'yan gayu. Na ce Allah sarki, ki yi haƙuri, ba yaron da zan tura ya siyo muku ruwan leda ne. Ta ce cikin ɗaga hannu kada ki damu, am okay ne. Ai da zan sha wannan ɗin. Na ce gaskiya na gode da wannan ziyarar da kuka yi min. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.